Na tushen guri Dala sun kasaita, dala sun cancanta, dala tushen guri ne, dala birnin iko, masarauta ce gun yan uwa, mulki da iko, dala sun kasaita.
To masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na musamman, wato shirin Juyin Duniya. Kamar kullum yau ma ina tare da Asma'u Sadiq, tare da mai girma Ciro Aliyu Wali, sai kuma ɗan maji, wato ɗan majan Juyin Duniya za a ce ne ko ɗan majan birnin Dala. To ma sauraro, idan dai ba ku manta ba, a cikin shirinmu kun ji Allah ya yi wa mai martaba sarkin Dala, Sarki Okasha rasuwa, wanda kuma tuni muka wallafa wannan mutuwa a dandalinmu na Facebook, inda kuma da yawan mutane suka tofa albarkacin bakin su tare kuma da mabambantan ra'ayi dilaliya. To ma sauraro, wannan dalili shine yasa muka kwamuso jagorar wannan shiri Asma'u Sadiq Baby Nice, tare kuma da mataimakinta Aliyu Wali wato Ciroma, tare kuma da Abba Ibrahim Lafazi wato Dan Maje, wanda shine kuma yake hada wannan shiri na Juyin Duniya. Wato mai tacewa da kwashewa. Ni Zulaihat Yusuf Aji nake muku sallama.
To sai ki ga musu kuma tambari ba?
To gashi aikin faɗa a madadina. To bari mu fara ta kanki Asma'u Sadiq Baby Nice, kuma jagorar shirin Juyin Duniya. Kafin mu je ga sakonninmu na Facebook wanda zuwa yanzu sun gama cika mana wayoyinmu, wasu ma kuka suke yi an yi rashin Okasha. Wasu miƙo saƙon ta'aziyya suke yi, wasu kuma cewa suke wai to da Okasha ya tafi yiwa zai zama sarki, wasu kuma cewa suke ma wai dan me yasa Okasha zai mutu.
Malama Zulaihat kenan. To alhamdulillahi, dukan yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, wanda yayi ni yayi ki, yayi mutuwa, yayi lafiya, yayi rayuwa. Kuma ala hakika Malama Zulaiha, dukkan mai rai mamaci ne. Sannan shi wannan drama, duk da cewa a wasan kwaikwayo ne wannan mutuwa ta kasance, na tabbatar mutuwar ta doki al'umma da dama.
Ta taɓa zukatar.
Eh, ta taɓa zukatan al'umma. Akwai wanda ma da dama suka dinga kira na cewa amma da fatan dai Hajiya Asma'u wannan mutuwar ba ta gaske bace ba, shi ma zai dawo kamar yadda wanzan ya dawo.
To gaskiya wannan mutuwa ya tafi sosai, tafiya yi ta gaske kamar yadda Umma uwar soro ta tafi.
Sai na ce To, wato kin ga ke ma daga nan kin ba da wato amsa kenan kafin in ce wani abu. Idan mutane suka duba mutuwar wanzan, Malama Zulaiha, mutuwa ce wadda aka yi cikurkuɗe ne, tunda aka faɗi mutuwar daman ba tsaya an jira ba, ba a yi ba, abu ne kuma da aka soka masa zabira.
Aka yi ƙoƙarin
To kuma kafin a zo kansa har su ɗan Rimi sun yi abin da suka yi, sun janye gawa, suka janye gawa, suka aika ta ƙasar Kurna, suka samo wani mai kama da shi suka kashe shi, kuma aka hana a mai sallar gawa saboda kar a gane.
zurga shi kabari.
Kin ga tunda ba a mai sallar gawa ba aka ce za a tafi da shi garin su, to kin ga wannan bai mutu ba, kuma mutane sun ji yadda aka yi wannan. To wannan mutuwa kuma ga mutane da suka duba shi ne a hannun su waziri ya mutu, a hannun su dan mori. Kin ga kuma mutuwar sarki da aka yi mutuwar babu wani wanda ya je ko ina, bari a yi tunanin cewa gawa ta gudu ko kuma gawa ta tashi. To a kun
Wani kin san a cikin san ina cin karo da saƙonni na Asma'u, wani cewa ya to kada dai gawa ta riƙe mai wanka. Okasha ya mutu ko bai mutu ba a faɗa musu gaskiya tun kafin a ja musu rai.
To, masu sauraron mu su biyo mu, za su ji a sinasinan mu na gaba, ko kuma ce a fitowa ta gaba za su ji shin Okashan ya mutu da gasken kuma bai mutu ba. To, ni ina gaya musu cewa wanda ya mutu dai baya dawowa, amma ba irin mutuwar su wanzan ba.
Ya
Ke ma kin faɗa kin ce irin mutuwar su uwar soro da ba a dawowa, da ana dawowa kin ga shekara wajen nawa da tuni ta dawo.
Da tuni uwar soro ta dawo.
Gaskiya ne.
So ina ganin Asma'u Sadiq, bari mu je ga sakonninmu na Facebook da tuni suka rigaya suke ta yowa arin gizo dan sun cika mana shafukanmu.
Na'am.
To ga kuma wani sako da yake cewa da ya fito daga wajen Usaini Sani Alhassan. Tabbas mutuwar Sarki Okasha na nuna cewa mai girma Ciroma kuma sarkin gobe zai zama sarkin Dala. Daga Usaini Sani Rafin Kuka, Allah ya ƙara wa mai girma sarkin Dala lafiya wato Ciroma. Wannan saƙon da ya fito daga Mariya M Aliyu ta ce hasashe na ya hango badakala da kitimurmura, kuma kafin ku kashe shi ya kamata ku sawa ɗaya daga cikin matansa juna biyu da za ta haifi maza biyu, tunda shiri ne na sarauta da cakwakiyarsa kuma ba ta ƙarewa.
Wannan hasashenta ne, kuma kin ga ai akwai yarima.
Yana da magajin sarki, duk da an sace shi, ai ya kamata mutane su raka dai su yi haƙuri su ji me zai faru a gaban, tunda shi Yarima ba mutuwa ya ba, ɗauke shi akai. Muka sani ko shi zai je ya dawo ya sarauta?
To Mariya M Aliyu, da fatan kin ji amsa ki daga hannun shugaban wannan shiri. A wannan saƙon kuma ya ce yake cewa Hajiya Asma'u, wanda ya fito daga wajen Yahaya Harisu Majesty. Turƙa shi ta faru ta ƙare, abu nema ya samu, Ciroma ya tabbata sarkin Dala, duk da dai akwai waɗanda ba sa ƙaunar hakan, amma ba yadda za su yi. Ungwayya Ciroma.
Wato Azulai, abin da yana bani dariya. Saboda shi ba Ciro mun ba a gani ba, ba a san kuma yadda ta kai ba, tunda 'yan takarkarar neman sarauta suna da yawa.
Fatan dai masu sauraro kuna jin amsoshin tambayoyinku daga bakin shugabar wannan shiri Asma'u Sadiq. To Nancy Abdul take cewa aini gaskiya mutuwar ta yi min daɗi, ko ba komai za mu yi sarautar nan idan Ciroma ya hau, ai ina murna za a ga mulkin cakwakiya, ha ha ha, Allah ya ƙara basira.
A Nanansi ungwayyarki. In adillaliya ta nake ni ma zan so ya hau. Saboda ko ba komai dai ai zaka mai da min fulanin nan ko? Zinariyan nan ko ba za a mun ba.
Sai can gaba zan yi magana. Ai ko sallama ban ba.
Eh.
Gaba.
To Sani Uba Tunga yake cewa fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara dafa muku. Wato haƙiƙanin gaskiya mutuwar Sarki Okasha za ta bar turka-turka. To fa, to ni fa wallahi da dama fa zan fito takarar sarauniyar birnin Dala. Haka ne, yaya za a yi a ce a ya na gada, ya za a na gada.
Ke kin gaji sarauta
Ya za a
In dai kin gada ni ma na gada.
A'a, ina ce ƙasar su.
Eh, to ina a taɓa ina ne magaran su?
Za a ji.
To ai duk wannan abin da ake masu hasashewa ya sani ma shi ko garjejan bawa za a mai da shi ya daɗa kwaɓa tulu da ƙasa ana aike shi ko kuma ana ɗaure masa dawakai ma a jikinsa, ko ba haka ba, mutane so na hasashe suke a kansa, ni kawai dariya abin yake bani.
To wannan dai Muhammad
Ni kuwa ko Hajiya Asma'u da zai zama bawa.
Eh.
Wallahi da zan so a
Da zan zama sarauniya.
bani da zan so a bani dorina a rinka tafkan bayansa.
Bayan Allah ne suka bige da ɗaukan tulun nan kai kuma.
To ma ji magani dai an binne tsohuwa da rai.
To, zamanin Shehu Usman Dan Fodiyo mujaddadi da ya zo.
Mujaddadi
Ai sarauta a hannun dangin bai fara sauke da ko?
Kai za ka canji gogarma.
To ma sauraro kuna dai jin yadda tattaunawa kai tsaye take wakana tsakaninmu da mashirya shirin juyin duniya. To ga kuma saƙon Mika'ilu Abdullahi wanda yake cewa hasashe na shine mai martaba Khalil ɗan inna amanar tambari dodon suwan bai zai ɗare karaga insha Allah.
Ni ban san inda ya zama na tambari ba gaskiya ne.
Ai layi ne.
Kai ashe Kai tsaya, ashe fa gidan mutuwa ne.
Wallahi billahi.
A'a, ana zaman makoki.
Ku fita ne da buɗa.
Ba zai yiwu ba.
Gaskiya.
Ba zai yiwu ba. Ai layi ne aka ɗauka ko? Me a ciki?
To ya za a ce tambari?
Ke ba an ce kin da gidan Ciroma ba?
Kuma ni shi kenan sai a cire.
Kin dawo gidan ko ba ki dawo ba?
A da Allah bari mana.
Ina godiya da Allah ka ci gaba saboda so nake in zama
Duniya ce da faɗi. Mata na aure huɗu, ɓarɓarori ba adadi.
Shiru ma ka taɓa ganin wa ya aura kuma da wannan? Kuma Bai mutu ba.
Kuma yana raye bai mutu ba.
Amma ya raba auren ko?
A ba raba.
Allah.
A yana nan. A kun yadda.
Ta gama wallahi, ta yi idda wallahi, ta gama. Shi ke nan wallahi. Liman, ko ka ɗora mana aure.
Aisha Dauda ta ce Allah ya ji kan sarki Okasha, gaskiya ya kamata a ba wa Ciroma mulkin nan.
Amin. Ba na so.
Ya ɗana shi ma kafin ya mai girma sai ya dawo ya karɓi abinsa.
Ba zan ɗana ba.
Kowa zai ɗanɗana kuɗarsa a hannun Ciroma.
To fa, ka ji waya to ai ba tun da ba.
Ai, sun bari. Ɗanawa fa suka ce.
Eh, a da.
Ɗanawa ba na so in ɗana ce.
A'a to ai fata na gari.
Wai me yasa
To ni hasashen ne yayi yawa.
Wai me yasa mutane ba su da kyakkyawan zaton mulki a hannun Ciroma?
Eh wallahi.
Shi ne.
To amma kuma fa ga Sadiya Ibrahim ta ce assalamu alaikum da
Ana cewa za a ɗanɗana kuɗa.
Yawwa.
FM. Gaskiya hasashe na Ciroma su yayi mulki. Birnin Dala. Sako daga Sadiya Ibrahim.
To Sadiya, masu dai zama son Ciro mai zama sarki.
Ila ni ne fa sarkin ba.
Yo waye suka
Gaba ɗaya ma.
To, wani ya ce hasashensa shine yadda tunanina ya bani shine sarki ya mutu, abin da zai faru shine Rima shine zai girma yayi kama da mahaifinsa sannan ya dawo birnin Dala, su kuma su Ciroma a lokacin za su yi nadama duk abin da suka aikata.
sarautar.
To, fa ka ji wani mai dogon
Waye wannan? Waye wannan saƙon?
To karanto mana ai da larabci aka rubuta.
Larabci ne?
Eh, tunda ka yi ajami ko?
To.
Eh, kai a jama'a.
Eh, a duba mana.
A lokacin
Ba wani bai zauna a gaban ɗan Fodiyo.
Ba ɗalibinsa ba ne ba.
Ni makarantar malam ɗan Killori na je.
Inna lillahi. To ai ko ta ɗan Killori ce ya kamata karanta mana.
To ai bai rubuta daidai ba. Kin san akwai turanci burokin da kuma yi mana.
Ah, amma dai ana iya duk karanta su.
Ba na iya karanta burokin mu mai kyau muka yi wallahi.
Wannan sai mun nemo masa fidda hakukuwa mun sa mara ido, tunda gaskiya gaskiya idan nan nasa mu ba mu san tura suna
Yanzu duka ba mai karatun allo a cikin nan, bari mu gani ni to kwatanta.
Allo amma mu muka yi. Shi kuma
Wannan Abdulrashid kenan.
To.
Lawan Sani.
To. A ƙarshen Lawan Sani.
Haka sunan yake.
Eh. Malam Abdulrashid ya yi ƙoƙari.
To ka gani na raɗa mata.
Shi kenan.
Ya wannan yaji.
Ai shi kenan. Ya kenan. Da bai faɗa ba.
To wannan saƙon, ga wani saƙon daga Abubakar Sadiq ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah sarki Okasha, gaskiya ina tausaya wa Yarima, tab su ciro mu sai a zuba ruwa a ƙasa a sha.
Ina ruwanmu da Yarima ɗan maji.
Babu ruwanmu.
Tun da muka fito mun gan shi.
Mu ina ruwanmu da shi.
To.
Harkar gaban mu muke.
Shi kenan.
Aha to.
An mana sharri, an watso mana kayan mu.
An watso mana kayan.
Mukutar Sa'id kuma yake cewa kash, amma akwai rigima fa, an sace Rima, gashi Okasha ya mutu. Muna ci gaba da kasancewa da ku da FM muryar zamani.
Ai su ci gaban Allah da akwai abubuwa da dama.
Wato kin san yadda al'amura suke tafiya, kowa sashen sai yake bayarwa yake fitarwa. Kuma wannan saƙon da suka shigo ɗimbin saƙon ne na al'umma da suka rubuto kala-kala, kowa da nasa ra'ayi. Kuma mutuncin tuni yawa mabambanta da yawa.
Mutane mabambanta da yawa.
To kuma shiri yana nan dama cincin a rubuce yake, a ajiye yake.
Sosai.
Kuma gaba kawai kunno ta ake ana sako mutane ta.
Ana sako mutane da
To kin ga haka al'amura suke da tafiya, kowa yana sashensa, kuma da aikin nan gaba ɗaya don al'ummar aiki.
Za mu karkare da saƙon Mujtafa Ishaq Isa da yake cewa dama fa Ciroma da ɗan maje da Dillaliya su ne suke sa shirin yayi armashi, ba sarki Okasha ba, madalla da kulawa. Sai mun zo naɗin sabon sarkin Dala, Sheikh Malam Khalil Ciroma.
Akan dutsen Dala za a yi naɗin?
Suka barbara za su zo kenan.
To godiya da wannan saƙo Asma'u, kin san tun lokacin da wato fitowar nan ta mutuwar sarki ta yi, wato mutane fa da dama ta daddake su kuma sun tofa albarkacin bakin su. Kuma kin san har baki muka dinga har hazal yanzu da muke gabatar da wannan, akwai mutanen da aka ce suna bakin gate sun zo gidan nan suna ta'aziyya.
Ko wasu ma da suka ce wai za su zo sai sun zane ni.
Saboda ya mutu. To shi a dinga fahimtar wani abu guda ɗaya, a dinga fahimtar wani abu guda ɗaya, shi wasa ne, wasan kwaikwayo ne.
Wasan kwaikwayo ne.
To kuma ilimi ake bayarwa a cikin sa.
Sosai.
Kuma duk abin da ya je dawo, ai zai dawo baya ko?
Sosai.
Kuma mutane sun manta da wani abu guda ɗaya. Wai sun manta labarin da muke ba wancan mutumin ne da ke?
Shi ne duk sun manta labari, duk a labari ake, ba a san me gobe za ta yi ba.
An hau ɗin ne? A wata ƙasa ba aka jiyo mu.
Aka jiyo mu wani gari kuma da wani gari.
Muna ba wani mutum labari, sai wannan abin ya shigo shu sai a da labari.
Shi ne. Ba san menene yake faruwa a gaba ba, gaskiya ne.
To shi kenan.
Don duk wanda ya dakata da jin shirin nan sai mu ce gaskiya.
To kin san kuma wato bakin fada gaya miki akwai wanda suke waje, akwai wanda suke ciki.
Gaskiya.
Yanzu Tijjani, ga Tijjani Abubakar Alfindiki.
Gaskiya wanzan ba?
Yawa wanzan mutanen ka da ka zo da su. Tunda na ga bakin naka Brown Bakar da su, sai kai musu interview din ko tunda kai ne wakilin interview.
Eh, gaskiya ne.
Eh.
To farko za mu so mu ji cikakken sunanki.
Sunana Aisha Idris Ibrahim.
Daga ina ki?
Daga Kawo.
To me ya kawo ki gidan rediyon Dala?
Na zo takanas ta Kano ne domin na ga yadda suke gudanar da shirye-shiryensu. Saboda gaskiya shirye-shiryensu yana da daɗi da kuma nishaɗantarwa da faɗakarwa ga baki ɗaya.
To a cikin shirye-shiryen wanda shiri kika fi ji kuma kika fi saurare kuma kika fi ji?
Eh, gaskiya ina jin shirye-shirye masu yawa a ciki, kuma kowane shiri da aka yi ina ji kuma ina faɗaka gaskiya da shi. In na nishaɗantuwa ne ma ina nishaɗantuwa da shi sosai da sosai.
To masu saurare za su fi ji shirin da ya fi ƙayatar da ke kamar da sun fi daga baya.
Ok, a Dala ina Jiran birnin Dala yana ƙayatar da ni sosai da sosai. Dan a lokacin da sarki ya mutu yau, sai da mahaifiyata tana cikin ɗaki ina ji, ni kuma wallahi sai da na yi kusan kuka ma saboda tsabar fargaba da me zai faru da kuma makomashi. Muna mai dai kyakkyawan zato zai mutu zai je tare da ubangijin shi, amma tabbas mun ji ɓacin rai sosai da sosai yadda ya kamata.
Wani godiya zaki wa su ma'aikatan gidan rediyo?
Gaskiya ina godiya sosai da sosai da faɗakar da mu da suke yi da nishaɗantar da mu da suke yi.
A cikin ma'aikatan gidan rediyon Dala, wasu waye suka fi wato matuƙar baki suke baki ko kuma suke baki sha'awa irin lokacin da suke gudanar da ayyukan nasu?
Lallai kam haka sa na yi dariya. To, na farko dai Anta Asma'u Sadiq Baby Nice da kuma shi kansa Ciroma Aliyu Wali kenan, da shirye-shiryensu sosai da sosai yadda ya kamata.
To, muna godiya, Allah mai da ku gida.
Masha Allah, mun gode.
To, ga ɗaya malama, za mu so mu ji sunanki.
Sunana Khadija Idris Ibrahim.
To, ga ke a gidan rediyon Dala, me ya fi burge ki kuka taso daga nan ta Kano kuka zo kuka kawo wannan ziyara gidan wannan rediyo mai albarka?
Gaskiya yadda suke gabatar da shirye-shiryensu yana burge ni, yana ƙayatar da ni, yana faɗakar da ni. Shi yasa muka shirya mu taso mu zo don mu ga yadda suke shirye-shiryensu gaba ɗaya, sannan kuma mu ƙara godiya, mu ƙara musu addu'a Allah ya ƙara ci gaba.
To gashi kuma yanzu wanda suka haɗu da Tijjani
Tijjani Adamu.
Adamu namu, yawwa, ki sana zan ci Tijjani Alfindiki zai ƙara. Eh, shi ma yadda suka yi da shi ga al'amuran da suka tattauna.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. A Tijjani Adamu, da Allah ina so zan ba da sako a bawa Hajiya Asma'u Sarki Binai. Kan ce wallahi kashe sarki da aka yi lokacin da aka faɗi maganar rasuwar na shirin juyin duniya, wallahi sai da na yi kuka. Dan a lokacin ji nake kamar a gaske ne yadda nake ji wallahi. Sai da na yi hawaye sosai wallahi. Hankali na ya yi mugun tashi. Dan wallahi a ji nake kamar irin a gaske ɗin nan ake shirin nan. Wallahi haka ne. Kuma har yanzu ana magana da sunan sai irin ƙarfin wani iri wallahi, amma na san shiri ne, wasan kwaikwayo ne, shi yasa ma ban damu ba sosai.
Ni ma ai ina kwance ina bacci wali da na ji an fasa ana inna lillahi, wallahi tallahi baccin nan yanke min yi. Za ka sha mamaki, na kai goro na kai mari na shiga can na fita na yi tagumi, musamman wajen inna. Gaskiya yau na sai da ni hawaye gaskiya ne ba.
Da ji kukan ina. Gaba ɗaya sai na rasa me yake min daɗi, na kuma kasa yin aikin da zan yi a gida. A haka dai har na samu na lallaba na shirya na fito na dawo.
To ai duk wannan aikin ma ba ma a fara ba.
Ba a fara.
Salam.
Wallahi ba a fara ba.
To,
Ina wa masu sauraro albishir ɗin cewa kar su bari gaba tun daga Litinin har Alhamis mai kawa mutum ya rasa wata gaba guda ɗaya.
Allah.
Kuka suka yi? Ba su fara ba.
Kai ai dan wata muguntaka tana da yawa, to bari dai mu sai dai a hankali a dai biyo mu din dai.
To ma sauraro, wani albishir bayan wannan tattauna da muka yi a yanzu a wannan safiya, maimaici da yake zuwa ƙarfe 3 na rana za mu sake dawowa, amma a wannan lokacin za ku bugo mana wayoyi ne kai tsaye mu ɗauka ku faɗi a tambayoyinku da kuma hasashenku a daidai wannan lokaci. Saboda haka Allah ya kai mu lokacin, ku biyo mu, za ku ji lambobin da za mu bayar, ku kirawo mu kai tsaye ku ji mu a daidai wannan lokaci.
To ma sauraro, a madadin jagoran shirin Hajiya Asma'u Sadiq Baby Nice tare kuma da mataimakinta Aliyu Wali wanda kuka fi sani da Ciroma.
Ni ba mataimaki bane yanzu. Dan gaba mutuwar nan ma gaba ɗaya a hannuna take.
Shi ya kashe sarkin ba. Shi ya kashe.
A gefe kashe shi wallahi.
Tare kuma da
A gefe kashe shi wallahi.
Sai kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki tare kuma da Tijjani
Na Mujaddadi Dan Fodiyo.
Eh, a madadin wanda ya sada da ku Abba Lafazi, ni Zulaihat Yusuf Aji da na gabatar nake cewa mu huta lafiya.
Na tushen guri Dala sun kasaita, dala sun cancanta, dala tushen guri ne, dala birnin iko, masarauta ce gun yan uwa, mulki da iko, dala sun kasaita.